Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana gaya mana, yana ce tallahi na rantse da zati na, laqad haqiqa arsalna mun aiki manzanni ila umamin zuwa ga al'ummatai min qablika kamun mu aiko ka, wato al'umma wanda suka wuce mun aika musu da manzanni. Fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai shaytan ya ƙawata musu kafircin da suke yi da ƙaryata manzanni da suke yi da miyagun ayyuka da suke yi. Shaytan ya ƙawata musu, suka ga kafircin nan shine mai kyau, shine shiriya, suka ga miyagun ayyukan nan nasu su ne ayyuka masu kyau. Kamar yadda na gaya maka dai shaidan din dama haka ya faɗa, la uzayyinanna lahum fi dunya wa la ughwiyannahum ajma'in. To abin da shaidan din ya faɗa musu, abin da ya faɗa ran nan shine ya tabbatar musu, ya batar da waɗansu daga cikin ƴaƴan Adam, ya ƙawata musu kafirci da sabon Allah da miyagun ayyuka. Fa huwa shi shaidan shine waliyuhumul yawma, shine jagoran su a nan duniya, sai abin da ya nuna musu suke yi. Dama ya faɗa mana Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur wal ladzina kafaru awliyahum at-taghut. Mu'minai majibincin al'amarin su, masoyin su wanda suke so suka jibinta masa al'amarin shine Allah. Kafirai kuma shedan shine waliyin su, shi suka miƙa wa ragama, shi ke jagoran su ta inda ya ga dama. Fa huwa shi shedan shine waliyuhum, jagoran su, majibincin al'amarin su al-yau a nan duniya. Walahum azabun alim, amma azaba mai tsananin raɗaɗi tana nan tana jiran su a lahira.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Kai dai ya Rasulullahi, aikin ka isar da aika, mun saukar maka da wannan littafi ne. Wa ma anzalna alayka alkitaba, ba mu saukar maka da wannan littafi ba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fi, sai don kai musu bayanin abin da suke jayayya a ciki. Shi wannan alqur'ani shine alƙali mai yanke kowace shari'a, shine zai nuna gaskiya, shi zai nuna ƙarya, shi zai nuna shari'a, shi zai nuna bata, shi zai nuna mai kyau, shi zai nuna mai muni. Duk wanda ya nuna wani abu ba wanda qur'ani ya nuna ba, to wannan hanyar bata ne, kawace kawace ne na shedan, shedan ne ya ƙawata masa inda abin da ya gani mai kyau din ya saba wa abin da alqur'ani ya nuna. To duk abin da aka yi jayayya, wa makhtalaftum fi min shay'in fa hukmu ila Allah. Duk abin da mutane suka yi jayayya a kai, to hukuncin sa yana wajen Allah, su koma qur'ani su buɗe su duba. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula ulul minkum fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka yi jayayya a cikin komai, farudduhu ila Allah, kuma yadda jayayyan ku cikin alqur'ani ku warware, war rasuli ku koma cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ku gane cikin alqur'ani ba ku warware. Idan ba ku samu ba, wa ulil amri minkum, kuma da al'amarin wajen shugabanni, manyan malamai za su samo muku hukuncin wannan abu a cikin fahimtar su da tafakkurin da Allah ya ce ya gaya mana a can baya.
Wala allahum yatafakkaruna inna illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi. Shi wannan alqur'ani mun saukar maka shine ya zama alƙali ya yanke kowace shari'a, wa hudan ya zama littafin shari'a, wa rahmatan ya zama littafin rahama, rahamar Allah. Wato za a karanta shi a samu ilimi, a shirya da shi, ya nuna hukunci, ya zama rahama, ai addu'a da shi na amfanin duniya da lahira. Shi alqur'ani wato rahama ne ta kowace hanya, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Amma fa a wurin masu imani, domin a wurin wanda ba su da imani kam, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Amma a wurin wanda suka kafirce masa ko wanda suke zalunci, to alqur'ani shi asara yake kara musu.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Wallahu shi Allah Ubangiji mahalicci ɗin nan wanda aka gaya wa kafirai, afa man yakhluqu kaman la yakhluq, a daidaita mai halitta da wanda baya halitta, shi ma halittarsa aka yi bashi da ma da rai, a daidaita su. An gaya muku abubuwan da Allah ya yi, bari da ci gaba da yi muku bayani filla filla. Wallahi shi Allah anzala shine ya saukar da ma'an ruwa minas sama'i daga sama. Wallahi anzala minas sama'i ma'an fa aye bi larda ba da mautiha, ya raya kasa wato gonaki ba da mautiha, bayan ƙasar ta mutu ta bushe, sai Allah ya saukar da ruwa ya raya ta, ta tsirar da abubuwan da suke cikinta, kuma ta tsirar da abin da aka shuka mata. Fa aye bi larda ba da mautiha inna fi zalika, a cikin wannan lamari na saukar da ruwa da raya ƙasa ta tsirar da abubuwan da ke cikinta da abubuwan da aka shuka mata, la'ayatan, wannan abu ya isa izina, ya isa aya wadda za ta nuna ikon Allah da kaɗaituwan Allah, cewa ba wanda ya iya yin wannan sai Allah ɗin shi kaɗai. Ya isa liƙaumin ga mutane yasma'una, masu ji wanda za su wa'azantu. Shi saukar ruwa, shi ruwa Allah ya yi shi domin ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, duk abu mai rai to daga ruwa aka yi shi, ruwa ne yake tafiyar da lamarinsa, shi duk abu mai rai. To in an saukar da ruwan nan na sama, ruwan nan na sama mai zuwa daga sama, wanda shine a cikin rijiyoyi, shine a cikin koramai duk gabaki ɗaya, to yana raye jikkunan mutane ne da dabbobinsu da shuke-shukensu, duk wannan ruwan shi ke rayawa. Wannan shine ake shi ruwa mai raya jiki, mai raya ƙasa. Akwai ruwa ko wanda zai raya ruhi, wanda zai raya zuciya, to shine imani, ruwan imani. Idan Allah ya saukar da imani a zuciyar mutum, to ya sa masa ruwa kenan wanda za ta raya jikinsa na ɓoye. Idan kuma an sake saukar da wani ruwa, shi kuma wannan ruwa sai ya amfani ya sauka cikin hankalinsa. Saboda haka wani wurin na fi zalika la'ayatan li ulil albabi, wani wuri la'ayatan liqaumin yaqiluna. Idan mutum ba a saukar masa da wannan ruwa ba, na jikin nan mutuwa zai yi. Idan ku ba saukar da na zuciya yayi imani ba, imaninsa mutuwa zai yi. In ba saukar da na hankalin ba, to ba zai samu taraki zuwa ga inda manyan bayin Allah suke ba, ba zai san abin da yake wurin ba. Domin yana cewa wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuru bi anfusihim wa yash'urun. Akwai wani wurin da Allah yake cewa aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kama masalu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Idan mutum an sa masa wannan ruhi na hankali, to sai ya zama mumini, ya zama musulmin kirki, ya ayyuka masu kyau, yana fahimtar abin da Allah yake faɗi da abin da Annabi yake faɗi. Inna fi zalika la'ayatan, ya isa ga aya liqaumin, ga mutane yasma'una, masu ji, ji na karɓa. Allah ya jiyar da mu.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wa inna lakum fil an'ami la ibra nasqikum mimma fi budunihi min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Wa inna lakum fil an'ami la ibratan, haƙiƙa akwai izina kuma a cikin abin da yake cikin dabbobinku. Dabbobinku na gida su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Hakika akwai wani abun mamaki na ikon Allah da hikimarsa da iliminsa da ni'imarsa a cikin waɗannan dabbobi. Nasqikum mimma fi buduniha, mimma fi budunihi, wato abin da yake cikin wannan dabbobi lan'am, shi lafazinsa yana ɗaukar mufradi, yana ɗaukar jam'i. Saboda haka a nan ya zo mufradi a cikin suratul mu'min, ko ya zo jam'i fi buduniha a cikin suratul mu'min, nan ko a cikin suratul Nahl fi budunihi. Nasqikum, muna shayar da ku a cikin abin da yake cikin cikkunan waɗannan dabbobi guda huɗu, min baini farsin wa damin labanan khalisan, tsakanin tumbi da jini muke tsamo muku nono mai kyau, baya kama da jini, baya kama da tumbi, amma a tsakaninsu yake yana haɗe da su, sai mu tsamo shi mu fito da shi, baya kama da jini, baya kama da tumbi din. Labanan khalisan sa'iran, mai daɗin sha, mai daɗin hadiya, lisharibina, a wurin masu hadiya. To nan zai lissafo mana abin da yake cikin suratul qitali na aljanna, shi zai faɗa mana shi a nan duniya. Ya ce anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffan. To waɗannan ƙorami da ake ambata mana cikin aljanna, na ruwa da na nono da na zuma, da na giya da na zuma, to su ne za a kawo su a ce ba mu ne muka yi muku waɗannan tun daga duniya ba, domin can ba an ce tajrimin tatal anhar fi tajrimin tatal anhar, can inda aka ce wal nima darul muttaqina ɗin nan. To su ne ake lissafa, aka ce yadda ka san mu muka kawo muku ruwan sha daga sama, mu muka fito muku nono daga cikin dabbobi tsakanin jini da tumbi, baya kama da jini, baya kama da tumbi. Haka mu ne muka fitar muku da giya lokacin ba haramta ta ba a cikin waɗannan ƴaƴan itatuwa da za a faɗi nan gaba. Mu ne muka fitar muku da zuma a ƙudan zuma, duk zai jero su a nan. A shi ainihin ɗan adam in ya zo duniya zai tadda abinci guda biyar. Daga ran da aka haife shi abin da zai fara ci iska wanda zai shaƙa, shine abincinsa na farko, wanda saboda isan abincin in an raba shi da shi yanzu yanzu nan ba za a jima ba zai mutu. To Allah bai sa wannan abincin a hannun kowa ba, ko uwarsa ba ta san lokacin da yake shan numfashi ba. Don yan ba ta numfashin ma ta riƙa bashi kamar yadda take bashi ruwa da nono, in ta yi bacci fa kaga sai ya mutu. Allah shi da kansa yake bashi wannan abinci na iskan nan da yake shaka. To daga wannan sai abin da ya fi iskan nan kauri shine ruwan sha. Daga ruwan sha saura abinci uku kenan. Daga ruwan sha sai wani abinci wanda ya fi ruwan sha kauri amma bai kai abinci mai gina jiki kauri ba, shine nono. Daga nono to ya yi ƙarfi kenan in ya wuce nono shi ɗan adam, to ya isa a bashi wani abinci mai gina jiki yana ɗan taɓawa har ya kai ƙarfin da zai ci abinci mai gina jiki, shine a tuwo ko shinkafa ko teba ko sakwara, abu ne mai kauri mai ƙarfi. To daga nan na biyar na ƙarshe shine nama a wurin wanda yake da iko. Shi ɗan adam mutum biyu aka haɗa, akwai mutum na bayyane, akwai mutum na ɓoye, kowa da haƙƙinsa. Mutum na bayyane shine wannan jiki da muke ganin junanmu da shi, da shi ka sani da shi na sanka. To akwai wani mutum a cikin wannan jikin, shi wannan jikin buhun wancan mutumin ne, shi buhu ne na wancan mutumin. To yana ciki ne, shi ainihin abin da yake nema guda biyar ɗin nan ba irin waɗannan ba ne wanda suka dace da shi ne. Shi wannan jiki daga halitta Allah aka ɗauko shi aka haɗa shi. Halitta Allah, ruwa aka sha, nono aka sha, abinci aka ci, nama aka ci. A cikin abincin nan akwai gishiri, akwai magi, akwai daddawa, akwai abubuwa iri-iri, mai da nama da abubuwa iri-iri, su suka taru suka yi tuwo suka yi miya. To waɗannan abubuwa duk su ne suka taru, da kuma su albasa da kuɗin da aka sai waɗannan abubuwa da shi, to su da kuma kuɗaɗen da aka kashe wajen auro uwarsa, kuɗaɗen da aka kashe wajen auro uwarsa, Da dabbobin da aka hau, su mota, su babur, aka yi amfani da su, da riguna da zannuwa waɗanda aka yi amfani da su wajen taimaka wajen auren uwarsa. Kuma da aka zo su kujera, su gado, su shimfiɗa, wanda suka taimaka aka kawo har aka tato ruwan maniyin na namijin da na macen aka haɗa. To duk abubuwan da suka taimaka aka yi har abin ya iso ya zama maniyin namiji da maniyin mace an haɗa ya zama mutum. To idan wannan jiki ya zo, to shi waɗannan mutane, waɗannan abubuwa su ne zai nemi biyan bukatar su, don su ya sani, su wannan kayan halittar nan, musamman kuɗi, abinci, kayan jin daɗi, kayan kwanciya, kayan rufuwa, kayan ado, domin da irin su aka yi amfani aka auro uwarsa ya zama dalilin samo shi, su gado, su shimfiɗa. To waɗannan abubuwa in ya zo shi inda zai mai da hankali kenan, shi wannan jiki abin da zai mai da hankali na biyan bukatan waɗannan kenan, sai ya zama kamar ɗan siyasa wanda suka yi ƙoƙari aka jawo hankulan suka taimaka suka hau da shi kan kujera, to shi ne yake kulawa da bukatunsu. Shi wannan jiki halitta ce ta ɗora shi akan wannan kujera ta rayuwa a ganinsa. To shi ko sai aka ɗauko ruhi daga fadan Allah, shi bai san kowa ba sai Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Daga fadan Allah sai aka zo aka cusa jikin wannan wanda aka sa akan kujeran nan, aka ce ku tafi ku aiki tare, laila libasan nahara ma'asha, ku yi aiki tare. Kai in baka motsa ba shi wannan jiki dama bai motsi ba ne. Kai kuma wannan jiki ka haɗu da wannan, domin duk aikin ka ba za a gane ba sai ka haɗa da wannan jiki. To shikenan sai wannan aka bashi waɗannan abinci guda biyar: iskan da zai shaƙa, ruwan da zai sha, nonon da zai sha, abinci mai gina jiki, nama in ya samu iko. Waɗannan su ne abincinsa. Shi ko wancan nasa a maimakon iska tauhidi, a maimakon ruwa sallah, a maimakon nono zakka, a maimakon abinci mai gina jiki azumi, a maimakon nama haji. To sai aka haɗa su kowa da haƙƙinsa, Allah ya sa musu shari'a. Manzo Allah ya zo da wannan littafi ai musu shari'a, kowa ba shi haƙƙinsa. Kai in ka nemi iskan sha, ruwan sha, abin nono, abinci, nama, kar a hana ka. Kai kuma in ka nemi tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji, kar a hana ka. Kowa a bashi aikinsa. Da daddare laila libasan, in dare yayi an baka awa 8, kai baka saba da daure ka a cikin keji ba, kai rai yawo ka saba da shi, to an sallame ka tafi, ajiye mana wannan akan gadon nan, ko akan katiban nan, ko akan tabarman nan, ko akan kasan, kai tafi abinka. Amma akwai zare tsakaninku, wannan zare shine tsakanin su, hi ha hi ha, numfashin nan da an tsinka zaren shikenan, wannan abin da aka ajiye kan gado ya zama gawa, rai ko ya tafi inda yake dama. Matukan suna haɗe ne ɗan adam. To shikenan sai ya tafi ya ta yawon sa inda ya saba, in mutumin duniya ya ta yawon cikin duniya, in mutumin Allah ya ta yawon cikin alamul malakuti, har lokacin da aka taɓa wannan jikin, shi ko sai ya kira shi maza maza, an nemi mu haɗu, sai su haɗu, sai su yi aiki da rana, a yi aikin abinci tare, shi rai shi ke taimakawa a motsa, a yi aikin ibada tare, shi rai shi ke taimakawa a motsa, shi kuma gawoyi su ne masu aiki. To haka in aka ga rai zai zalunci wannan jiki, sai Allah ya faɗa ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu. Ni ban ce ku haramta kanku abubuwa masu daɗi ba, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sai ai warai faɗa ya bashi dama shi ma ya ji daɗi. Idan ko wannan jikin ya tashi zai danne haƙƙin rai, zai hana shi tauhidi, ya hana shi sallah, ya hana shi zakka, sai ce to a kashe araba su, murtaddi kenan, a kashe araba su, sai a kashe araba su, wannan ya zube a ƙasa, wannan ko ya tafi inda za shi. To wannan shine hukuncin da Allah ya haɗa mana, shine wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin, mai daɗin sha a wajen masu sha. Min samaratin nakhili, min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Haka kuma yadda muka saukar muku da ruwa daga sama don ya raya jikunanku, muka fitar muku da nono tsakanin jini da tumbi, baya kama da jini, baya kama da tumbi. Saboda haka Shehu mu yake cewa shi mumini nagari imaninsa kamar nono yake tsakanin jini, wato kadariyawa su ba su kai inda ake neman su ba, sun tsaya a tumbi ne. Suka ce duk abin da kai ba ruwan Allah, ba ruwan Allah. Allah ya yi ka, ya yi maka hankali, ya yi maka lafiya, ya yi maka gawo, ka sabi Allah ka zo ka koma ka ce Allah ne, ba ruwan Allah. Kadariyawa ba su kai inda ake neman su ba, sun takaita, sun za tumbi.
Suko jabariya suka ce duk abin da bawa yayi Allah ne kawai ya sa, bai da wani abu nasa banda Allah. In Allah ya yarda ya sallah, in Allah ya bai yarda ba zai sallah ba, shi komi ai Allah ne yake yi. To shi ko ya wuce inda ake neman sa, ya kai jini, ya kai jini. To menene tsakiya? Ka yarda Allah ne yake yin komi, amma duk da haka Allah ya ce kar kai mummuna. Allah ne yake yin komi, ka yarda Allah ce kai mai kyau. To saboda haka sai ka shiga tsakanin tumbin kadariyawa da jinin jabariyawa, ka fidda imani khalisi. Ka san Allah ne yake yin komai, amma kana nisantar mummuna, kana aikata mai kyau. Shine fidda imani mai kyau tsakanin damul jabariyati wa farzul qadariyati. Wa min samaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Wannan sura ce ta kidaya ni'imomin da Allah ya yi wa dan adam. A lokacin da ake zaman Makka ba haramta giya ba, domin an kai shekara 17 a musulunci ana shan giya ba hanawa na gaba ɗaya ba. A Makka dai ba hana ba, a Madina ne aka zo mu hanawa ɗan lokaci. Aka hana da farko, aka ce waɗansu daga cikin sahabbai sun ce wannan giyan nan wata sai kun ji an hana mana, ba ta dace da addinin mu ba. To masu cewa to ai ba hana din ba ko? To har aka kawo tambaya wajen manzo Allah, yas'aluka anil khamri wal maisir qul huwa ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Giya akwai babban zunubi da ita da caca duka, amma ji suna da amfani. To shike sai waɗansu suka fi girman zunubin nan suka jefar da giya da caca. Wasu suka ce to Allah ma da kansa ya ce suna da amfani, to me zai hana mu sha mu yi? To suna yin haka har aka je wata rana aka je aka sha aka koshi a wani biki, aka sa babban sahabi daga cikin manyan sahabbai ya musallan magariba, sai ya karanta kuliya yana ce abudu ma ta'buduna wa antum abidu ma abudu ana abidu ma abattum. Sai aka ce la taqrabu salata antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna. To daga nan aka hana shan giya lokacin sallah kadai. Masu sha din in gari ya waye sun yi sallah su sha abin su, kamun azhar ta sake su. In za su yi bacci su sha abarsu kamun asuba ta sake su. Har lokacin da aka yi wani biki aka yi ta dukan juna da muƙamuƙi, ana fasawa juna kai, ana waƙoƙin jahiliya, aka kawo maganar gaban annabi. Mutum ya bugu sai zo dubi annabi da fatan ta hal antum illa abidul li abi, dunnan ku bayin ubana ne, dunnan ku bayin uba. To daga nan aka yanke kwata kwata. A lokacin musulunci aka shekara 17. To a nan ana ƙirga ni'imomi ne. Ubangiji ya ce min samaratin nakhili wal anabi, daga ƴaƴan dibinai ne da ƴaƴan inabi wanda ni na saukar da ruwan da suka tsirar da waɗannan dibinai da wannan inabi, ni na nunar da wannan dibinai da wannan inabi, amma kuna yin giya da shi, kuna sha, kuna jin daɗi, kuna sayarwa, kuna samun kuɗi, kuna jin daɗi. Dodo ne yake yi saukar da ruwan da yayi inabi yayi dabino, ko dodo ne ya nunar da shi, ko dodo ne ya baku wannan arziki? Min samarat nakhila wal anabi tattakhidhu min sakaran wa rizqan, da arziki hasanan mai kyau a cikin ƴaƴan dabino da ƴaƴan inabi din kenan. Inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatan akwai abin mamaki, akwai abin izina, ayoyin Allah, liqaumin yaqiluna, ga mutane masu hankali. Malamai suka ce an yi amfani da ƙarshen wannan aya liqaumin yaqiluna, an kosan giya tana danne hankali, kenan za a haramta a gaba, tunda da hankali ake yin komi, in ba hankali mutum ya zama dabba. To tunda yake giya tana danne hankali, to wata za a haramta, tunda aka karasa ayar da inna fi zalika la'ayatan liqaumin yaqiluna. Giya tana danne hankali, in ta danne hankali mutum sai ya zama dabba, ya zama dabba. Kuma wa kullu taklifin bi sharti al-aqli, kowane taklifi da sharadin mutum sai mutum na da hankali ake dora masa aikin ibada. Wata rana zamanin Bani Isra'ila, wani mutum yana ibada shekara wajen 70, sai nan ya shigo gari zai sai wani abu, sai ya fada cikin kantin wata mace mai kyau. To sai hankalinta ya fisgu da wannan mutum wanda ya fito daga wajen ibadan Allah, sai ta ji ba yadda za a yi, sai ta kwanta da shi. Sai ta nemi shi, shi bawan Allah ne baya wannan. Sai ai baka isa ba, tunda ka shigo min nan, ai baka isa ba. Yace ni bana wannan abin. Sai ai baka isa ba. Mun dinga kokowa ke sai mun kashe wannan dan yaron nan nawa, ko kuma kai ka kashe shi. Yace ah, ni ban yi zina ma balle kisan kai. A to dai baka isa ba, za ka fita nan ba. Sai ta kulle ƙofar kanti. Shikenan sai ta ce to in ba za ka yarda ba, ga giya ka sha, sai in ka sha giya sai in barka ka fita. Sai ya ga giya dai kaman abu ne mai sauƙi, bulalu ne. Sai ya sha, da ya sha sai hankali ya gushe, da hankali ya gushe shikenan sai ya fada ta lalata, ya zo ta zauna a kusa, suna lalatan har suka kashe yaron a cikin wannan lalata. Kaga kisan kai ya faru, zina din ya faru, saboda hankali ya gushe, hankali shi ke nuna kyakkyawa da mummuna. To mace ce ko?
Ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ta faɗa tun daga zuciyarta har bakin ta ce ta yarda Allah shi kadai ne, shi ne ya sama ya kasa, shi ya komi, shi ya kowa. Kuma ta ce ta yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne aiko shi da wannan musulunci. Ta yarda, ta yarda da abin da ta faɗi. Tana jin Hausa ko? Kuma ta yarda, ta ce ta tabbata ta yarda Yesu ba dan Allah ba ne. Allah ya yi Yesu ne yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda ya Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa'u ba uwa. Ikon Allah ne, babban mutum ne daga Allah ma ba shi da uba, ba dan Allah ba ne. Ta yarda da wannan? To alhamdulillah, ki ce alhamdulillah kin zama musulma, yar uwan dukkan musulmin duniya. Za ki je ki wanka, ki kama sallah, ki kame bakin ki, ba za ki sha ruwa ba. Kuma za mu karasa wannan azumi da ke insha Allah. Akwai wani jini da yake zuwa wa mata, idan wannan jinin ya zo za su bar sallah, za su bar azumi, za su bar kwana da mazansu. Kuma sai wannan jinin ya yanke su yi wanka irin wankan da zaki na yau ɗin nan na janaba. In kin kwana da mijinki kuma irin wannan wankan dole sai kin yi, sannan ki alwala ki yi sallah. To kuma sallah biyar ne kullum, za a gaya miki yadda zaki. Kuma bayan wannan azumi in Allah baki dukiya akwai wani fasinti za a yanka miki na fidda zakka. Kuma Allah baki dama ki haji. Menene sunan ki na da? Ele. Wani suna kike so na musulunci? Amina. Sannu Amina, muna miki murna Amina, kin zama musulma. Ku ba ta turmin atam. Ki nemi wanda zai koya miki yadda zaki riƙa yi ko? Muna miki murna, alhamdulillah. Wa min thamaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqiluna. Karasa wannan aya da maganan hankali, to ya nuna giya tana hana, tana bata hankali, tana danne hankali, za a haramta kenan, har aka komo aka haramta din. Hijira tana da shekara kamar wajen 4 haka.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Wa auhe rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Wa auhe rabbuka ila an-nahli, Ubangijinka yayi wahayi wa kudan zuma. Wa auhe rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Wahayin da yi wa kudan zuma ya ce mata ta riƙa shiga kogon dutse tana yin gida, ko kuma kogon itatuwa tana yin gida, ko kuma anya da ake ɗora musu a sama. Waɗansu kan ɗora tukunya ne, waɗansu kan ɗaura amyan ne gaba ɗaya su ɗora a sama. To duk dai Ubangiji ya yi mata wahayi ta shiga cikin wurin ta gina gidanta. Ta iya inin irin wani irin ginin gida wanda birkiloli ba za su iya yin wannan irin gida yadda ita take shirya ba, wanda Allah ya mata wahayi ta shirya. Sannan kuma tana da sarauta, tana da sojoji, tana da abubuwa iri-iri. Ubangiji ya ce na yadda ki tafi ki je ki ci dukkan ƴaƴan itatuwa da ƴaƴan hure da duk abin da kike so, in kika dawo ko mai ɗaci ne abin, ko mai tsami ne, ko mai in kika dawo zai zama ruwan zuma. Ni ne miki wannan wahayi. Kamun mu karasa wannan aya, ya jama'a musulmi, akwai wasu mutane Allah ya jarrabe su ba su yi imani dukkan Qur'ani ba. Sun yi imani da wahayin annabawa, ba su yi imani da wahayin waliyai ba. Wahayin annaba shine na annabci ya kare daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba yin sa ya kare. Shine wahayin inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wa isma'ila isa wa Ayyub har zuwa ƙarshe. Wannan wahayi an yanke shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sauran annabi. Amma akwai wahayi na ilhama. Bai ke wato matan bani Isra'ila ma Allah ya dai musu wahayi balle mazansu. Mu ko wannan al'umma mun fi mazajen bani Isra'ila in dai ba annabawa ne ba. Kowane mutum ba bani Isra'ila in dai ba mun yi wahayi zuwa ga uwar Annabi Musa ba annabi, an yi wahayi zuwa ga uwar Annabi Isa, fana dai ha min tati Allah ta zani kaddar rabbuka ta takitariya huzzi laki bi inda khlati tasaqana laki rubban jiniya fakuli washrabi wa qarri aina. Duk wannan Allah ne yake ga uwar Annabi Isa. Qalat malaikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa dahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Qalat malaikatu ya Maryamu inna Allah bashiruki bi kalimatin min ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya la min al-muqarrabin. Saboda haka wasu ba su imani da Allah yana yin wahayin ilhama ba, amma sun yadda Allah yana yin wahayin annabci. Saboda haka suke gaurawa saboda jahilci da son zuciya. To duk wanda bai imani da Allah yana da wahayin ilhama ba, to ya kafircewa rabin alqur'ani kenan, ya yarda da rabi. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd?
Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Duk mai yin haka ba zai mutu ba sai Allah ya kunyata shi, ya faɗi maganar kafirci, sai ya ce siyasa ta fi sallah ko wani abu mai kama da wannan. Waɗanda ba su yi imani da wahayin ilhama ba, ba su yarda da dukkan Qur'ani ba. Allah yana wahayi wa uwar Annabi Isa, yayi wahayi wa uwar Annabi Isa, yayi wahayi wa uwar Annabi Musa, yayi wahayi wa mutane da yawa waɗanda suke ba annabawa ba. Kai abun ya dawo har kan kudan zuma. Ko wannan ikhtira'i, wannan abubuwan da nasara suke yi na ban mamaki ɗin nan, wahayin ilhama ne Allah yake musu tare da suna kafirai ma. Saboda Ubangiji ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana allamahu al-bayana. Su kuma wahayi na ilhama na bayin Allah na salihai, wattaqullaha yu'allimukumullah. Kowa ji tsoron Allah, to Allah da kansa zai sanar da shi ilimi ta hanyar ilhama. Saboda haka ina jawo hankalin mutane wanda suka mai da su almajiran waɗannan mutane masu batarwa, su yi ta zagin waliyai, wai in an ce wali an masa wahayin ilhama sai ce ya zama annabi kenan. Wai ga ka'ida, shi waliyi kowane musulmi, wai ka'ida da suke bayarwa ka'ida ce ta banza, wanda babu ita a Qur'ani, babu ita a hadisi, babu ita wajen malamai. Wai yadda abun yake, idan mutum ya an bashi wani abu daga Allah to ya zama annabi, in ko an ce ya gaya wani to ya zama mursali. To babu wahayin ilhama? Akwai wahayin ilhama. Kuma ba wani wali, kowane musulmi waliyi ne, kowane musulmi, wai ka'idar da suke bayarwa kenan, kowane musulmi waliyi ne, amma akwai waliyi khasi. Waliyi khasi shine wanda kalmar la ilaha illa wai ta kona sha'awarsa, ta kona fushinsa, to shine waliyi khasi. To ai annabawa ma suna da sha'awa, ko la ilaha ta kona musu sha'awarsu? Suna da fushi, suna yaki, suna jihadi, ko la ilaha ta kona musu? To wai la ilaha illallah kam in za ta kona sha'awar, mummunan sha'awa kenan ko da mummunan fishi ko wanda yake waje da hududullahi, ba cikin hududullahi ba, to in ba a yawan zikirin yaushe la ilaha illallah za ta kona? An hana kar a yi ta, to yaushe za ta kona? Wai an ce an hana la ilaha kar a yi, to yaushe za ta zo ta kona fishin, yaushe za ta kona sha'awar? A bari a yi da yawa mana, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. In an yi sa'a sai la ilaha ta kona mummunan sha'awa din na haram, ta kona fushi na haram din. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Sha'awa in a cikin haddin Allah take ba laifi ba ne, fishi a cikin haddin Allah yake ba laifi ba ne. In an ƙetare haddin Allah aka yi sha'awa, ko aka ƙetare haddin Allah aka yi fushi, shine laifi. To don Allah don Annabi, a yarda da abin da Allah ya faɗi, a yarda da abin da Annabi ya faɗi, a yarda abin da dukkan malamai suka faɗi, kar a rataye da wani mutum shi kada ya ce shine Allahn ku, shine annabin ku, shine Qur'anin ku, duk abin da ya faɗa gaskiya ne ko ya karyata Allah. A'udhu billahi. Wa auhiya rabbuka ila an-nahl. Ubangiji nan ya ambata mana yayi wahayi zuwa kudan zuma. A can kuma cikin suratul Ma'ida ya ce wa idza haitu ila hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna. Nayi wahayi zuwa ga hawariyawan Annabi Isa. Hawariyawan Annabi Isa annabawa ne? Waliyai ne, sahabbai ne. Allah ce yayi musu wahayi. Zan karanta wa iz auhaitu ila hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. To wanda ya ce ba wahayin ilhama, don Allah yayi imani da waɗannan ayoyi? To ai hattara, kar mutum ya mai da wani mutum ya zama Allahnsa, ka karyata Allah saboda gaskata wani mutum, ka karyata Annabi saboda gaskata wani mutum, ka karyata dukkan wali ka zage su saboda gaskata wani mutum. Akwai wahala, akwai danja, akwai hadari mai muni. Wa auhiya rabbuka ila nahli an ittakhizi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. ثم كلي، sannan Allah ya sake mata wahayi, ya yi mata wahayi yadda za ta shirya gidanta, yadda zai mata kyau, wani irin gini wai mai ban mamaki. Kowa ya ga yadda zuma take gini, ya san hakika da wuya ɗan adam ma wanda yake magini ya iya irin wannan gini nasu. Yace mata ta yi gini a cikin kogon dutse ko cikin kogon itace ko cikin amiya wanda ake ɗora a sama. Sannan ya ce ya yi mata wahayi ta tafi, summa kuli min kulli samarati, duk abin da ya gani ya dace da ke, ko hure ne, ko man ɗan wani abu ne, ko wani mai ɗaci ne, ki je ki ci, duk abin da kike ci zan mai da shi ruwan zuma ya zaki, ko menene.
Summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zululan. Sannan ki shiga hanyoyin Allah ubangijinki. An ce cikin abubuwa masu tashi ƙanana ba mai iya tashi kamar kudan zuma wanda za ta ci miloli da yawa a cikin ƙaramin lokaci, kuma komi nisan inda ta je za ta dawo inda ta fita, ba za ta ɓata ba, saboda wannan aya. Kuma an ce duk abin da zai tashi sama ya zo tashi to sai ya yi haka sama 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 tukune ya yi sama, amma ban da kudan zuma dama haka za ta tashi sama kamar harbin kibiya sama. Saboda kuli min kulli fasliki subula rabbiki ɗin nan, saboda yin ita sama za ta tashi dama tun da farko, ba sai ta lallaba ta lallaba ta lallaba ta je ta yi sama din ba, a tun daga farko sama za ta yi kudan zuma dai, saboda fasluki da aka ce mata. Ubangiji ya ce fasluki ki shiga subula rabbiki, hanyoyin ubangijinki na zuwa da dawowa, komi nisan wuri in kin je zan dawo da ke inda ba za ki bata ba. Summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zululan yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu. Akwai sharabu abin sha mukhtalifun alwanuhu wanda launinsa daban-daban, kaga wata zuma farar taka, kaga wata yalo yalo, kaga wata baka, wata jaja jaja, duk daga zuman ne gabaki da suke fitowa, kuma duk suna da zaki. Mukhtalifun alwanu fi shifa'un linnas, banda a sha a ji daɗi din ma akwai magani a cikin zuma. Likitoci sun fidda vitamin wajen guda shida a cikin zuma daban-daban da amfaninsu, sun faɗi yadda abin yake a cikin iliminsu. Yakhruju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanu. An ce akwai wani ciwo a jikin mutum na abin nan, idan mutum ya sha zuma zai bashi, zai sa masa rashin lafiya, wato ciwon safra, ciwon yalo ɗin nan, safra, shawara. To in mutum yana shan zuma zai sa masa ciwo. To wani likita ya ce to dan menene in mutum mai ciwon shawara in sha zuma yake ciwo, gashi ba Allah ce shifa'un, ya ce ai shifa'un, ya ce fihi shifa'un, ba ashifa'u ba, ba waraka ne dukkan kowane ciwo ba, ba kuma kowane mutum ba, yana warkar da cuce-cuce waɗansu daga cikin cuce-cuce. Wannan Alqur'ani ke nake magana. Fi shifa'un linnas inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkaruna. Wannan abu ya isa aya ga mutane masu yin tunani. Allah da ikonsa ya halicci kudan zuma ga ta ‘yar ƙarama, amma ya yi mata wahayi ta je ga yadda za ta shirya ɗakunanta a wurare ukun nan, ga yadda za ta je ta ciwo abinci, duk inda ta je ba za ta ɓata ba, za ta je lafiya ta dawo lafiya, ba za ta ɓace ba. Sannan ta yi zuma, zuman nan ko abu mai ɗaci ta ciwo, ko mai tsami ta ciwo, ko mai zaƙin ta ciwo, zai zama ruwan zuma mai daɗi, kuma sai ya zama daban-daban, wata zuma fara kamar yadda aka faɗi da. Amma wannan abu ya isa abin mamaki wanda mutane za su yi tunani su san Allah yana da iko, yana da ilimi, fa'alul lima yuridu ne, mai aikata abin da ya ga dama ne, kuma ga magani yana maganin wasu cuce-cuce.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum thumma turadduna ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a inna Allaha alimun qadir. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umuri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a inna Allaha alimun qadir. Kay la ya'lama ba'da ilmin shay'a inna Allaha alimun qadir. A ga wata ni'ima kuma amma a kunshe take. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Allah shine ya halitto ku kuma shine yake matar da ku. Ainihin rayuwa da mutuwa kamar yellow fever ɗin nan mai ba da hanya ne. Idan wasu ba su mutu ba, wasu ba za su samu shigowa ba. Nace in wasu ba su mutu ba, wasu ba za su samu shigowa ba, sai layi ya tsaya. Saboda haka sai a kashe waɗansu don wasu samu shigowa. Idan ba a kashe uban kaka ba, kaka ba zai samu gida isasshe ba. Idan ba a kashe kaka ba, jika ba zai samu gida isasshe ba. In ba a kashe uba ba, ɗa ba zai sarauta ba. Haka dai, gashi bakin ciki ne ana kuka, amma da kowa da kaka yana nan, uban kaka yana nan, kakan kaka yana nan, ina za a samu gidaje, ina za a samu gonaki. To saboda haka yellow fever in ya ga an yi cinkoso ya ba da hanya a wuce, sannan a sallami waɗansu a jawo su su zo. To haka rayuwar take. Shi ma mutuwan alheri ne, inda kakannu da iyaye ba su mutu ba, To jikoki da 'ya'ya ba za su samu wurin zama ba, ba za su samu gonakin noma ba, sai a yawa. Saboda haka ne ma kafirai da yake ba san Allah ba, wai sukan yi maganin aihuwa. Yanzu a Indiya akwai iyakan aihuwa kowane mutum, iya haifi 'ya'ya kaza ba zai ƙara ba. A China 'ya'ya biyu ne kawai, in ka haifi 'ya'ya biyu to ba za ka ƙara ba. In ɗaya ya mutu sai ka je ka nemi izini, ɗanka ya mutu kana so a baka dama ka haifi wace. Mutuwar ita ma wata ni'ima ce saboda a samu daman wurin zama da abin da za a ci. Inda an bar mutane gaba ɗaya ba mutuwa, to sai cinkoso yayi yawa, a rasa inda za a zauna, a rasa inda za a kwanta, a rasa inda za a yi aiki, a rasa abinci. Saboda haka mutuwan ma alheri ne. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila arzil umuri. Ko da yake a cikin ku ba kowa ne yake mutuwa da farko ba, wani akan ja kwanansa har ya zama tsoho tukub tukub, har ya mance. Idan an zo sannu baba tsoho ce wane ne, bai san wa yake magana da shi ba, ya mance duk abubuwan da ya sani. To amma Ibn Abbas ya ce duk mai karatun Qur'ani Allah ba zai mai da hankalinsa haka ba, ko shekarunsa nawa ne, hankalinsa ba zai bace don tsufa ba, ba zai zama kharif kharif ba. Wa minkum man yuraddu ila arzil umuri likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'an, don kada ya san wani abu wanda ya sani ya ƙara akan saninsa, ko ya tuna wani abin da ya sani ya ba da labarinsa. Ya riga an gama da shi kenan. Allahu allazi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa Shayba. Sannan mutum ya komo ya zama yaro kaman da, domin in an tsufa din ba mutu ba, tsofi sai su yi yawa, yara su yi yawa kenan. Ga su tsofi tukubtu, ga mai shekara 100, ga mai shekara 200, ga mai shekara 500, ga duk ba su mutu ba, duk kuma ba su da ƙarfin neman abinci, ga sun tsare wuri, sun zama kaya. To amma mutuwan nan sai ta ɗaɗɗauki wannan tsofi tsofin, sai a samu fili. Likai la ba da ilmin sha inna Allah sani Allah alimun, shi yafi sanin maslahar ku, kadirun mai ikon yin komai da komai. Da ya ga dama sai yayi filin duniyan nan gwargwadon ƴan adam ko da biliyon nawa ne, ya raya su gaba ɗaya, walau sha Allah ja'alakum ummatan wahida. Tun daga Adamu din har zuwa za a tashin kiyama ya kashe su gaba ɗaya, ya tada su gaba ɗaya. Amma sai yayi duniya ƴar kaɗan, yana shigo da su kaɗan kaɗan, ku in kun gama ku tafi ku ba da wuri, waɗansu za su shigo, kuma in kun gama ku tafi ku ba da wuri, wasu za su shigo, haka haka dai. Amma in an je lahira za a taru gabaki ɗaya, gabaki ɗaya za a taru, na farko da na ƙarshe duka. Ya shurum ilaihi, ya shurum, fa yashurum ilaihi jami'a. Bismillah.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. Ga wata irin ni'ima kuma. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah ya fifita junanku a cikin arziki. Wannan mai arziki da yawa, wannan mai arziki kima, wannan mai sarauta, wannan talaka. To duk Allah ya yi waɗannan ne don su zama ni'ima. Shi idan mai arziki aka ce shi ne zai aikin lebura, to aikin ba zai samu ba. In an ce sarki ne zai aikin lebura, to aikin ba zai samu ba. Kuma in leburor ba su aiki ba, mutuwa za a yi. Wa zai mana gini? Wa zai mana kwaba? Wa zai goya mana buhu ya kai mana gida? Wa zai mana kira? Wa zai mana huda? Wa zai mana saran itace? Wa zai mana faskare? Wa zai tuka mana motocin? Kowa ya zama mai dukiya, kowa ya zama saraki. In shadda ta cika kenan, sai attajiri ko sarki shi zai shiga ya kwaso kashin ya zubar. Kaga wannan duka Allah ya yi ni'iman nan. Shi ainihin matalaucin nan aikin da za a bashi a biya shi ne yana jin daɗi kamar yadda basarake yake jin daɗi ya karɓi kuɗin. In ya karɓi kuɗi ya je ya biya bukatarsa kamar yadda mai arziki yake jin daɗi, shi ma haka yake jin daɗi. To haka Allah ya shirya wannan. Ga sarakuna an yi su, an ajiye su don aya. An maka tallan sarauta, ka nemi sarautar lahira, kai ma in ka je lahira zaka fi waɗannan ma, ba kan waɗannan zaka zama ba. An yi masu arziki don tallan arzikin lahira. Ga arziki an tallata maka arzikin lahira, kai ma kai ƙoƙari ka je lahira ka zama mai arzikin lahira. Sannan shine wannan, su masu sarauta da masu dukiya su zama ayoyi, su kuma masu leburori masu aikin ƙarfi su ma su zama ayoyi. Haka Allah ya don a zama ni'ima wa juna. Su.
Su masu sarauta da masu kuɗi su ne za su zama gatan marasa sarauta da marasa dukiya ta sama. Su kuma marasa dukiya da talakawa su ne za su zama gatan masu sarauta da masu kuɗi ta ƙasa. Sai a haɗu kenan, wannan gata ne ta sama, wannan gata ne ta ƙasa. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, faman allazina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fi sawa, afa bi ni'matillahi yajhadun. Ubangiji ya ce to zan tambaye ku, ku arna masu bautan dodo, na yi sarakuna, na yi masu kuɗi, kuma kun san sarauta, kun san kuɗi. Yanzu akwai sarkin da zai yarda bawansa ya zama shi in ya kwana da matarsa yau, bawansa kuma ya kwana da ita gobe, kuma an sani a fili ba wai ɓoyewa ba? Kuma in ya zama sarki yau, bawan ne zai zama sarki gobe, ai ta ba da hannu wa juna. To don menene ni ne sarki kuke haɗa mini dodanni cikin mulki na? Kuma masu kuɗi suna yarda wani leburansu ko wani talakansu ya zo ya ce ai ka daɗe kana kwana kan wannan gado naka, yau kan ni ne zan kwana, kai kuma ka je kai gadi ƙofar gida. Akwai ka daɗe kana sa hannu kana ɗaukan kuɗi, ya ce wanda ka ɗauka ni yanzu wanda ka ɗauka nan nawa ne, kai kuma in ka ɗauko wani shine naka. Za a yarda? A to don me ake ɗaukan arzikin Allah ana ba dodo, ta haza lillahi wa haza li shurakaina? A ɗauki kayan Allah wanda Allah ce wannan na dodo ne, dabbobi da abun noma, kuma a ɗauki ibada a bai a ce wannan na dodo ne, alhali ko Allah yana nan. Ba za ku yarda da wannan ba, don me kuke same ni? Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, faman ladina fuddilu, alladhina fuddilu fama bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fi sawa. Ba za su mai arzikin da Allah ya ba su daidai ne kamar yadda kishiyoyi a gida kowace ta san mijinta mijinta ne, in ya kwana wajen kishiya yau zai dawo wajenta, haka abin yake tafiya kullum. Amma masu sarauta ba za su yarda bawansu ya musu haka ba. Idan ya yi sarauta yau, gobe bawansa ne zai yi, in ya kwana da matarsa yau, gobe bawansa ne zai kwana da ita, ba zai yarda ba. Haka mai kuɗi. To don menene za ku yi mini haka ni? In ji Allah yana gaya wa kafirai masu bauta dodo. Allah kiyaye bautan dodo. Fa hum fi sawa'un, zo suna daidai a cikin mallaka, a cikin tasarrufi. Za ku yadda? Ai ba za ku yadda ba. Afa bi ni'matillahi yajhadun. To dan menene kuke kafircewa ni'imomin Allah? Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Kun san ni'imar Allah amma kuna kafircewa ni'imar Allah, kuna yin musun ni'imar Allah. Don me kuke yin haka ya ku kafirai?
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة، وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat, afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Ga ko wata ni'ima ko wasu ni'imomi har yanzu dai. A wani wuri a cikin suratul Rumi yana ce mana wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. A cikin ayoyin, yana daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halitta wa maza mata, ya halitta wa mata maza. Kowa yana son dan uwansa, kowa hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya samu dan uwansa, ko kowa yana kama da dan uwansa. Wannan ni'ima ce ta Allah ya sanya soyayya da tausayin juna tsakanin mace da namiji. In mace ta ɗaura aure yau, to duk mazan duniya ba wanda take so kamar wannan mutum, kuma ba wanda take jin tausayin kada wani abu ya same shi kamar wannan mutum. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace Allah shine ya yi muku mata min anfusikum, daga cikin ku. Ku maza ku ne kuka aifa wa kanku mata, su ma mata su ne suka aifa wa kansu maza. Allah ya sanya aure tsakaninku ku da junanku. Wallahu ja'alakum min anfusikum azwajan wa ja'alakum min azwajikum banina wa hafadatan. To a nan sai Allah ya fuskanci mazajen a nan, ya ce wa ja'alakum min azwajikum, banda ɗebewa haso da ake wa juna, wato banda ɗebe kewa da ake wa juna, banda jin daɗin zaman lafiyan da ake yi, akwai ma wani alheri da Allah yake sawa tsakaninku da su, Su ne ‘'ya'ya da jikoki, ‘'ya'ya da jikoki, duk wannan alheri ne daga Allah, wanda babu kantin da zaka je ka sayi ‘'ya'ya, ba kantin da zaka je ka sayi jikoki, ba inda zaka yi oda a kawo maka ‘'ya'ya ko a kawo maka jikoki, sai daga Allah. Shi ke baka ‘'ya'yanka a jikin matanka, ya baka jikokinka a jikin matanka. To ya kira jikokin hafadatan, wai masu sauri. Idan mutum ya kai munzilin yayi jika, jikansa ya yi ɗan ƙarfi, to zai ci kai waye nan, ba za ka je ka ɗauka, sai ruga guje, wai mai sauri. Sunan jika wai mai sauri, haf ya tsawa ya fidu, mai sauri, ya sanya muku masu sauri, wai sunan jikoki kenan masu sauri. Maza maza nan da waye sai kaga ya ruga a guje, ka je ka kira mu wani, sai ya ruga a guje, yadda in babba ne ba zai ruga a guje ba. Saboda haka jikoki iri biyar Allah ya sanya muku a cikin matanku. Ƴaƴan ƴaƴanka maza jikokinka ne waɗanda zaka aike su nan da nan su je su yi maka da sauri. Ƴaƴan ƴaƴanka mata jikokinka ne wanda zaka aike su maza maza su yi maka abu da sauri. Haka ƴaƴan ƴaƴan matarka wadda ta aiho a wani gida ta zo maka da su, su ma jikokinka ne, maza maza za su je su yi maka aiki da sauri. Duk wannan alheri ne, ni'ima ce wadda wajibi ne a gode wa Allah akan ni'imominsa. Saboda haka ne daga baya zai ce mana, washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Lalle in dai gaskiya kuke yi, ku bayin Allah ne masu kadaita Allah, masu bautan Allah, to ku gode wa Allah kan ni'imominsa. Waja'alakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Ayya, abin mamaki, kafirai su bauta man la yakhluq, afa man yakhluqu kaman la yakhluq. Ga mai halitta, ga mai arzuktawa, ga nimar ijad, wato niman samarwa, ga niman imdad, niman gatantawa, duk abin da kake nema wani baka san amfanin sa ma Allah ya maka shi. Sannan ka bar shi ka wata wani abun banza, kana musun abin da Allah ya yi. Afa bil batil yu'minuna, sai imani da abun banza. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'una min duni huwal batil. Duk abin da ba Allah ba, in ka bauta masa ka bar Allah, ka bauta abun banza, ka bar Allah. Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati Allah hum yakfuruna, sannan ku kafirce wa ni'imomin Allah.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'an wa la yastati'un. Kafirai, abin da yasa nace afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfuruna, ni na sani kuma kun sani, kafirai suna bautawa dodanni. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'an, suna bautawa dodannin da ba su da iko su saukar musu da ruwa a sama, ba su da iko su tsirar musu da abinci a ƙasa, ba sa iya komai, la su shay'an, ba abin da suke iyawa. Amma sai su bar Allah mai wannan irin ayyuka tun daga muka so suran nan, saukar da wahayi ne, saukar da ruwa ne, tsirar da abinci ne, ba da gaɓoɓi ne, ba da lafiya ne, ba da dukiya ne, ba da mata da ‘'ya'ya ne, ba da ruwan sha da iskan shaƙa ne, ba da nono ne, ba ko menene Allah ya yi mana. Amma ai bai kamata kuma kafiri ka bar wannan Allah ka wuta wani abun banza can wai shi dodowa. Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Su kafirce wa Allah, su bautawa dodo abun banza. Wa ya'buduna min dunillahi, suna bautawa wani abun banza, ma la yamliku lahum shay'an min as-samawati, ma la yamliku lahum rizqan, wanda bai mallaki ya saukar musu da ruwa mai kawo abinci ba, walardi baya kawo ruwa ta sama, baya tsirar da abinci ta ƙasa. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'an wa la yastati'una, ba su da ikon saukar da ruwa a sama, ba su da ikon tsirar da abinci a ƙasa.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Fala tadribu lillahi al-amsal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Kar ku riga buga misalai cewa law sha Allahu ma abanna min duni min shay'in nan wala aba'una wala harramna min duni min shay'in. Ai da Allah ya ga dama da bauta wa wani Allah ba, Da mu da iyayenmu duk da mu kafirci ba da Allah ya ga dama. A'a, Allah ya san kowace hujja, ku ba ku santa ba, ya aiko muku da manzanni, ku bi manzanni, ku daina bugawa Allah misali, kuna faɗin abubuwa na ƙarya cewa Allah biyu ne ko Allah uku ne ko Allah yana da ɗa ko a'a mala'iku ƴaƴan Allah. Duk wannan maganan banza ne. Ku saurari abin da Annabi Muhammadu zai gaya muku, shi za ku riƙa, shi ne gaskiya. Duk wannan misalai na banza da kuke bugawa, ku zubar da su, ku komo wajen manzon Allah ku ji labari na gaskiya a Qur'ani. Fala tadribu lillahi al-amsal, inna Allah, shi Allah, ya alamu, ya sani, wa antum la ta'lamuna, ku ba abin da kuka sani.
Bayan gaisuwa mai yawa, fatan kana lafiya.
To.
Allah ya kara maka basira da karama. Tambaya ta shine, ina so Shehu ya mini bayani kan daren Lailatul Qadari. Wai shin gaskiya ne ana ganin Lailatul Qadari wai mutum ya ga babu wani abu gida ko abu ya ɗakin Ka'aba kawai?
Shi daren Lailatul Qadari wani dare ne Allah ya ɓoye shi cikin azumin watan azumi, musamman 10 na ƙarshe a cikinsa yake ɓoye. Allah ya ɓoye shi ne saboda kada a yi ta bacci a kowane dare, sai daren ya zo a yi ibada. Allah ya ji kan Malam Muhammadu Liman Katagun Baturen Shanu, Allah ya masa gafara, Allah ya ji kan Shehu Lawal, Allah ya ji kan dukkan marigayenmu, Allah ya ji kanmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana laifukanmu, Allah ya ji kanmu, ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu sharrin kafiran nan makiya musulunci, masu toshe garurukan musulunci, masu jifan garurukan musulunci da wuta. Allah ya halaka su, Allah ya lalata lamarin su, Allah ya watsa su, Allah ya gama da su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka bi addu'o'in mu da addu'o'in wanda suka nemi addu'a wurin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.